A'a. Kun taɓa ganin ranar da aka yi lectures ban zo ba?
Wallahi ba mu taɓa expecting za ki zo ba, Shamsiya.
Saboda me?
Jiya ma lokacin da kika fita a makarantar nan, wallahi sai da na koma gida kuka kawai nake ta.
Ku kwantar da hankalinku, ƙawayena. Babu komai a tare da ni sai alkhairi.
Wallahi ban taɓa cin karo ranar da na yi baƙin ciki irin na jiya. Wallahi da na je gida ko bacci ban yi.
Dan uwarki, har za ki kallu ya daga Allah ki ce mata cikin shege, ke ba kira ki cikin shege ba. Na rantse da girman Allah, ba da ban mahaifinki mutumin kirki ba ne, shi ma da sai na zage shi.
Wallahi tallahi ba dai uwata ba.
Ga so zai san sun tare Atika, anya lafiya kuwa?
Ye? Ki abin da zaki in kina ke mara kunya ce. Wallahi.
Haba Ozi, me haka?
Hajjaji, daman kina makaranta ne?
Ina nan mana, me zai hana ni zuwa?
Ai na faɗi ɗauka abin da wannan matsiya ce ta faɗa miki zai hana ki zuwa makaranta.
Saboda me? Kaga, kar ku ƙara taɓa ta, saboda duk wanda ya wulaƙanta Atika kamar ni ma ya wulaƙanta ni ne, kuma zai bakanta min rai.
Ki bar mu kawai mu bakanta mata yadda ta bakanta miki, ko da za a kore mu a makaranta.
A'a, ban yadda ba, ban yadda ba. Na faɗa muku duk wanda ya taɓa Atika a makarantar nan to ni ma fa ba zan bar shi ba, saboda ƴar uwata ce. Kuma babu ni babu ku daga yau.
Ai ko baka ce za a kore mu a makarantar nan ba, kari over kawai a cikin makarantar nan zai sa a kore mu.
Abba, a kai ki kullum da shi makarantar sai ya mana abu ko ba ka wani, amma wannan matsiyaciyar tana so kashe mana tattalin arzikin mu.
Kin ga, tafi. Ku je kawai.
Ki haƙuri ya daga Allah, wannan ba mu iya wa'azi ba. Inda mun iya sai mu miki, ko hankalinki zai kwanta. Ba mu iya ba.
Ai babu zancen wa'azi, jiki magayi, baki mafaɗi. Ko yanzu ta sake miki abu ana, wallahi sai mun ninnika ta. Guys, zo mu.
Ƙafafunka kawai na gani na gane kai ne, saboda babu mai irin takalman nan a makarantar nan sai kai.
Na yi mamaki da na ji an ce kin shigo cikin makarantar nan. Da na zo nan na same ki kina zaune kina karatu, sai na ji daɗi a cikin raina. Sai na sake samun nutsuwa da na ga kin kalle ni da murmushi akan fuskarki. Shamsiya, ba na so mu yi magana akan abin da ya riga ya faru. Duk abin da ya faru ya riga ya faru ya kuma wuce. Ba ma na so in ji dalilin faruwar abin da ya faru jiya akan idon. Alƙawari ɗaya nake so ki min, Shamsiya. Ina so ki tabbatar min da cewa za ki ci gaba da zuwa makaranta, sannan kuma ba za ki sake sa damuwa a cikin ranki ba, ko da kuwa mutane sun ci gaba da maganganu akan abin da ya faru.
Me yasa baka so a yi maganar nan?
Saboda maganar ba ta da amfani ko kaɗan.
Ni kuma ina so a yi maganar abin da ya faru. Saboda ina tunanin kai kaɗai ne zan iya zama in bawa labari na, in faɗa abin da ya faru da ni. Saboda akwai taimakon da nake so ka min.
Ni? Taimako? Wani irin taimako?
Lukman, ta hanyar aure aka same ni, ba kamar yadda mutane ke tunani ba. Shi yasa nake so na baka labari na, ka ji abin da ya faru da ni.
Ka taimaka, ka taya ni neman iyayena na asali.
Iyayenki na asali?
Ban san ta ina zan fara ba. Gata. Ina kyautata zaton na ba da ciki a gidan rediyo da kuma gidan talabijin. Na ranar da aka yi tsintuwar, inda aka yi tsintuwar da kuma akwatin. Ta yiwu in aka yi sa'a sai kiga Allah ya sa an dace. Tunda kin matsa a kan lalle sai kin san iyayenki na gaske, iyayen da suka haife ki.
Abba, bani da wani uba da ya wuce ka a duniyan nan. Kuma ko da na gano iyayena na asali, wallahi ba zan musu rabin sanda nake maka ba. Da a ce an same ni ne ba a tare da komai ba, ba zan damu ba, saboda na san jefar da ni aka yi ba a so na. Ina so na gano iyayena ne, saboda in san amsar tambayar da ke kewaye da yadda aka tsince ni, kuɗaɗen da aka samu a tare da ni, wasiƙan da aka rubuta, abin shayarwa, sannan kuma a cikin akwati. Kuma ina ji a jikina iyayena suna can wani wurin a cikin damuwa.
Amma abin da yake bani mamaki shine idan har sun damu da halin da kike ciki, shin me yasa ba su taɓa da ciki ki ba? Wannan shine abin da ya shige min duhu.
Amma Abba, tun da ka same ni ba wanda ya taɓa cigiyata.
A zahirin gaskiya ban taɓa ji an ba da cigiyar ki ba. A nan da tun da na dawo nan da zama ban ki ba ko a can inda na baro, ma'ana inda na tsince ki. Ni kuma a zahirin gaskiya abin da yasa na ji tsoron ba da cigiyar ki tun kina karama ba komai ba ne illa ban san dalilin ajiye ki a wannan wurin tare da wannan kuɗin ba.
Allah ka nuna min iyayena don girman zatinka ya Allah. Allah ka bayyana sirrin da ke ɓoye a tattare da rayuwata ya Allah.
Amin. Ya daga Allah.
Na kasance baiwa ce.
Wai yanzu kana nufin ita da kanta ta gaya ma labarin nata ba ta ɓoye ma komai ba?
Wallahi kamar yadda kika ji na gaya miki, ita da kanta take gaya min. Kin san yarinyar ta yarda da ni ne sosai fa.
Duk da haka tsintacciya ce Lukuma. Kuma abin da yake ɗaure min kai, yake ban mamaki a cikin rayuwarta, yanda aka je aka yadda ita tare da ɗimbin kuɗi. Ina tunanin wani mai kuɗin ne ya haife ta ba ta hanyar aure ba. Shi yasa baya so ya danganta tsakaninsa da ita don kar ta ɓata mai suna, yasa ya je yadda ita tare da kuɗi.
Ba na tunanin haka, Hajiya. Saboda a cikin akwatin da aka tsince ta, an tsince ta ne tare da wasiƙa bayan kuɗin. A cikin wasiƙan kuma an tabbatar da cewa lalle lalle ta hanyar aure aka same ta.
Ka manta da ita kawai. Ka je ka nemi wacce take da cikakkun iyaye, wacce babu ruɗani cikin rayuwarta.
Wannan gaskiya ne. Labarin yarinyar nan da abin mamaki da kuma ruɗani a cikinsa.
A'a, a'a, a'a. Da Allah, Baba Rabi, da Allah mu bar wannan maganar da Allah.
To.
Bai kamata ki furta irin wannan kalaman ba. Idan har ba za ki yi supporting Hajiya wajen a bani Shamsiya ba, bai kamata ke ki furta wata magana kishin haka. Da Allah duba, Baba Rabi. Tashi dan Allah ki je ki dafa min indomin nan. Sarkin san jin labari, to na gama da labari.
To ɗan uwa, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Indomi ko?
Baba Rabi ce fa. Ba abokiyar shawarar ka bace ba? Kuma yanzu dan ta baka shawara kuma sai ta yi laifi?
Kuma ai wannan shawarar ta gurguwa ce. Wannan gurguwar shawara ce.
Kamata ta idan ba za ta yi supporting ina ba, ai kawai shiru ya kamata ta yi ai. Ni fa kina ji Umma, bacin ki ke dai babu yadda zan yi da ki. Idan kika ce wannan magana haka yake, kika aje wannan abu kika ce fari ne, dole in bi shi a haka. Amma bacin ke duk wanda zai hana a bani Shamsiya kowaye, wallahi za mu iya samun matsala. Kowaye shi.
Saboda kana son ta ko?
Ba ajiya, gaskiya ya kamata a duba wannan al'amarin ba. Ni ban ga aibin yarinyar nan ba.
Sai a je a baka ka je ka ɗau auri tsuntacciyar mage ko?
Shi dai Alhaji Hadi a nan garin yake da zama, sai dai haifaffen ƙaramar hukumar Dukku ne a jihar Gombe, inda ya fito ƙarara ya bayyana yadda ya tsinci yarinyar shekaru da suka gabata. Alhaji Hadi ya ce yana so ne ya miƙa amanar da aka bashi a rubuce, kar ya koma ga Allah a yi musu hisabi da iyayenta. Don haka idan iyayenta suna kusa kuma sun ji wannan sanarwa, sai su je gidan Alhaji Hadi mai adireshin da aka faɗa da farko don yin bayani.
Baba Rabi, labarin wannan yarinyar Shamsiya ake yi, wanda Lukman yake so.
Allah sarki, amin.
Kai, amma har na fara tausayin yarinyar nan wallahi. Insha Allahu zan shiga ɗaya da cikin masu yi mata addu'a. Ubangiji Allah ya bayyana inda iyayenta suke.
Amma shi Lukman ɗin har yanzu baya kula ni tunda na yi maganar nan. Ta yaya na lallashin shi a jiya.
Wannan ba komai, Baba Rabi. Ba komai, kin san haka yake. Kar ki samu damuwa, amma ki ɗaga hankali.
Na fara tunani. Wataƙila iyayena ba sa raye.
Shamsiya, ki daina faɗin haka. Ya kamata ki rinka sawa a ranki cewa iyayenki suna nan a raye. Lokaci zai zo da su.
Idan suna raye, na tabbata sun ji cigiyar nan, sai dai in ba sona suke ba.
Ni dai abu ɗaya nake so da ki. Shamsiya, ina so ki cire damuwa a cikin zuciyarki. Saboda kada ki manta, muna final year ɗinmu ne fa a yanzu. Babu yadda za a yi ki haɗa tunani da kuma karatunki. Idan har kika haɗa su, to tabbas dole ne ɗaya zai affecting ɗaya. Dole ne fa ki mai da hankali sosai akan karatunki, Shamsiya. Wannan damuwan duk ki cire shi a cikin zuciyarki. Na ba da sanarwa both gidan rediyo da na TV, sannan na sake sa cikiyar a social networks, Facebook da Twitter da sauransu. Sannan na sa a yi ta yin addu'a a kai, na tabbata addu'ar ba za ta faɗi a banza ba.
Na gode.
Na kasance baiwa ce, kuma ni ma 'yar adam ce.
Kina so na?
Ba kai ya kamata ka min wannan tambayan ba. Ni ya kamata in tambaye ka. Saboda ni ke da ruɗanin da zai hana ka zuwa.
Ai na zaci har yanzu kina duba soyayyar da Atika take yi.
Na fi ta son ka. Kuma ni kake so ba ita ba. Lokaci yayi da zai kamata in fara samun wa kaina farin ciki. Saboda in goge baƙin cikin da take ƙoƙarin jefa ni a ciki.
Eh, zan tafi. Ba zan dawo ba sai dare.
Amma Alhaji, me yasa yanzu Ba ka son zama tare da mu, kullum ka fita sai dare za ka dawo. Na ga kamar kwata-kwata ba ka son yi mana magana ni da Atika.
Ki yanzu har kina da bakin da zaki tambaye ni? Ki min wannan tambayar. Shi kenan. Kawai ganin dama ne na ga cewa ba na so riƙa magana da ku.
Abba, za ka tafi?
Zan tafi. Yau ba ku da darasi ko?
Ba mu da komai.
To shi kenan, sai na dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannu Alhaji, ina kwana?
Lafiya na.
Lafiya kalau, ina gajiya?
Na ba gajiya da Alhamdulillah.
Ya iyali? Alhaji, wata muhimmiyar magana ce take tafe da mu, da ni da mai gidana, shine ya ce in shigo domin kai mana izini.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Sai dai kuma ban shaida ku ba.
Alhaji, zuwa ne in maka godiya. Alhaji, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah shi maka sakayya da gidan manzo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku jefa zuciyata cikin tunani.
Mu ne iyayen Maryam. Ni ne mahaifinta. Wannan ita ce mahaifiyarta. Duk da mun ji a sanarwa an ce sunanta Shamsiya. Shi yasa muka ce bari mu zo. Alhaji, mun gode Alhaji, Allah ya saka da alheri Alhaji.
Ya daga Allah. Abin da muke nema ya samu.
Alhaji, Maryam ce wallahi.
Ki yafe mana. Mu ma ba da sa'a mu ba ne. Hakan ita ce ta fi mana sauƙi.
Maryam, ban taɓa tsammanin za mu sake haɗuwa da ke ba. Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyanki. Na yi ne haka domin tsirar da rayuwanki. Ubangiji ya huci zuciyanki. Allah, na gode maka da ka kawo ni wannan lokaci na ganki. Allah ya baki haƙuri.
Hajiya, bismillah ki zauna. Yanzu ya kamata ku samu kuɗin huta. Zuwa anjima sai mu tattauna, kun ji? A samo musu abin da za su ci.
Alhaji, mun gode. To ka ji abin da ya faru. Sai dai ni ba zan iya ba da cikakken labarin ba. Saboda ita Nana ita ce cewa Maryam kallon ƙarshe. Ita ce take da daidai da za ta iya faɗin komai da ni ban ƙara ganin ta ba sai dai yanzu da Allah ya kawo mu. Nana, bismillah.
A garin Darazau na jihar Bauchi. Ina zaune da mijina. Mai tarin dukiya ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, sani da zuwa. Gashi kuma ka shigo da kaya, kuma ga Maryam tana hannu, ina ajiye ta kuma kuka za ta yi.
Ba komi zanna. Ba komi zanna. Uwar gida nan gida.
Mai gida kenan.
Kai.
Ba sani ba Alhaji, ko dai kayan faɗin kishiya ne.
Haba uwar gida. Ai ke da kayan faɗar kishi. Har abada.
Allah ya sa haka, amin.
Amin ya Allah.
Kai. Me sunan mama nan? Zan shiga da kayan.
Tukuna, tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tukuna mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah, dan Allah ku taimaka mana. Dan Allah.
Ka yi ƙoƙarin siyan rayuwarka da ta iyalinka da dukiyarka. In kuma ka ƙi, za mu hallaka.
Tun ɗazu ne.
Kai! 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 Ka yi ƙoƙarin ceton rayuwar iyalinka. In kuma ka ƙi, duk wani abu mai motsi a gidanka za mu ƙare masa numfashi.
Musulmi ne ku don Allah? Dan Allah, dan Allah, ku taimaka mana. Wallahi, wallahi zufa na ne ɗan jarin ke na ranka da duka na ƙudige. Taimaka mana.
Ka ci banza. Waye gaya maka sa mu ba gumin muke nema ba? Waye gaya maka sata ba sana'a ba ce? Sai dai ka ce ba kyau. Kuma sana'o'i nawa ne ba su da kyau? In za ka fito mana da kuɗi, ka fito mana da kuɗi.
Kai.
Na'am, ranka daɗe.
Ba mu taɓa shiga gida ba mu san da kuɗi a gidan ba. Saboda haka mun san da kuɗi a gidan nan, ka shigo kuma baka fita ba. Ku duba mana.
Kai, tashi ka kuɗi.
Mu je.
Kuɗi. To, to. Tafi mana! Ita ce, ita ce.
A sha bacci lafiya.
Kwanta wurin!
Ina mai ruwa, ina mai ruwa.
Ciki na saka a cikin akwatin.
Wani akwatin? Tattara ita. Ya Allah, mai ruwa.
Su 'yan sandan su suka ba mu labarin sun bi barayin har wani gari wai shi Dukku, kusa da garinmu Darazau, wanda sanadiyar motar ta barayin ta fita su gudu. Tun daga wannan lokacin ba mu ƙara jin labari ba, sai labarin Shamsiya. Shamsiya, a sanadiyanki, sanadiyar ɓatanki, mahaifinki ya kamu da ciwon hawan jini, wanda sanadiyan shi ya rasa bakinsa ba daɗi, kuma bayansa ma ba iya miƙewa.
Allahu Akbar. Allah mai iko. Wato ina jin tsoro ne ya sa barayin nan suka jefar da akwatin da suka ji kukan jariri a ciki. Amma wani abin mamaki shi ne har huji fa aka yi a cikin akwatin nan saboda jaririn ya riƙa shan iska.
Allah na gode ma.
Me ya same shi?
Haka yake yi idan ciwon nashi ya taso.
Ko kina so, ke ma kin sani ba zan ƙyale ba.
Yau Shamsiya?
Na'am kuma.
Ina so na yi maka wani albishir ne. An sami iyayena yanzu haka suna zaune a falo a cikin gidanmu.
Wallahi duk duniyan nan bayan ki ba na tunanin akwai mutumin da ya fi ni farin ciki da jin wannan magana. Dole ni ma zan so in zo in ga iyayena. Kar ki damu. Ki jira ni, zan zo gidan ne. Ki gane? Ok, to shikenan, sai na zo. Kin ji?
Kai, me wannan haka kamar mara hankali?
Lafiya ɗan Umma.
Baba Rabi, koma ki je ki gaba da aikinki. Je ki ci gaba da aikinki. Har yanzu ban huce ba akan abin da kika min. Umma, albishirinki.
Ina jin ka.
Ki ce mun gora mana ko na ji daɗi.
To ina jin ka, ni shigo da kai da ihu ba sallama kamar ba ɗan musulmi ba.
I'm sorry for that. Umma, an samu iyayen ya daga Allah. An samu uwarta, an samu ubanta. Gaba ɗayansu dukansu biyu suna nan a raye.
Da gaske?
Yanzu haka suna can a gida tare dukansu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a, kai na ji daɗi. Amma na yi farin ciki wallahi. Da Allah ya sa wacce kake so ta shiga cikin farin ciki. Kai ma Allah ya baka wannan farin cikin.
Amin, amin. Baba Rabi! Baba Rabi!
Zo, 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 zo ki ji abin alheri. A
So nake in gaya miki an samu iyayen Shamsiya. Da uwarta da ubanta gaba ɗayansu duka suna nan a raye. Suna nan da ransu kamar na kowa. Wani shawara za ki bani yanzu?
Ya dace kai ma ka yi aure. Ka zama mutum kamar kowa.
Ko ke fa je ki ci gaba da aikin ki.
Kai, amma fa na yi farin ciki. Da masoyiyarka ta samu wannan kyakkyawan farin ciki, kai ma Allah ya baka wannan farin cikin.
Ki dai bari, bari, bari hajiya.
Ikon Allah.
Ah, Umma, yanzu zan tashi in je in yi wanka, in shirya, in tafi in je in ga neman na wasu da
Da wuri haka. ‘Ya'yan zamani. Allah ya sauke. A'a.
Yes, baya shigo.
Assalamu alaikum.
Amara.
Na'am. Sannu da hutawa.
Lafiya, me shigo jikin ɗaki na kuma?
Na ji an ce za ka je gidan su Shamsiya yanzu.
Na'am.
Shi ne na ce ina so in bi ka mu je gidan tare.
Ke bi ni kuma?
Zuwa goben Allah ya kai mu, Zan ba ku kimanin kuɗin da na tsinta a cikin wannan akwatin.
To Alhaji.
Da yake kullum dama suna nan a aji. Na mu'amala da masu lissafe-lissafe da kuma kimanta kuɗaɗen. A halin da ake ciki yanzu, wannan kuɗin za su kai misalin miliyan 30 a kuɗin Najeriya. Eh. Sannan daga baya kuma sai mu zauna mu tattauna maganar riba da aka samu da dukiya. Amma wannan ya sa na roƙon wani alfarma gare ku.
Ta mece ce ba?
Alfarmar da nake roƙa a gare ku shi ne, na so ku ba mu Maryam. Ba wai na ce na fi ku ƙaunarta ba ne, amma mun yi shaƙuwar da ina so a ce da hannuna zan aure da ita. Idan ba za ku damu ba.
Don wannan da Alhaji ba matsala.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu.
Ah, salam.
Yau. Assalamu alaikum salam. A yi muku sallama da hajiya ne ko kuma za ku ƙarasa ciki? Amma ban shaida ku ba.
Ni sunana Lukman Ibrahim. Makarantar mu ɗaya da ita Shamsiya, sannan kuma ajin mu ɗaya da ita.
Haka ne, ya daga Allah ta sha bani labarinka. Ƙwarai, a tare da mahaifiyarka kuke ne?
Mun zo mu taya ku murnar samun iyayenta ne. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, Alhaji.
Ashe baƙi maka yi, na ga muryoyin mutane sun daddaɗi. Sannun ku da zuwa. Sannun ku.
Bismillah.
Lukman.
Lukman, ashe kai ɗin ne da gaske.
Shamsiya, mun zo mu taya ki murna ne.
Maryam dai, sunan da iyayenta suka raɗa mata kenan. Ga mahaifinta nan Alhaji Tasiu, ga mahaifiyarta kuma Hajiya Nana.
Insha Allah. Lafiya Lafiya.
Lafiya kalau.
Me kike ji a ranki game da ni?
Wani iri nake ji a raina. Ban taɓa jin farin ciki a zuciyata irin na yau ba. Ban taɓa jin son wata mace ya shiga zuciyata a lokaci ɗaya ba. Amma kana daina kallon ki. Ji nake kamar in ta kallon ki har abada.
Maryam. Maryam, wace ce wannan matar?
Ba sunanta Maryam ba. Sunanta Khadija. Sunan kakarta ne wanda ta haifi mahaifinta.
Yaya za a yi ki faɗa mata wani suna bayan ga sunan da iyayenta suka raɗa mata?
Saboda Allah.
Ni na haifi Khadija. Kuma ni na faɗi sunan da babanta ya mata huɗu ba da shi. Ba shegiya ba ce da ubanta. Allah, na gode maka da ka nuna min ‘yata da sauran numfashi na.
Kuna nema ku jefa ni cikin ruɗani.
Kai ka ruɗe ko ni na ruɗe? Ina don Allah. Kake gauraya farin ciki na da baƙin ciki don Allah. Allah ka taimaka mun.
Ta Allah ba taki. Maryam ba ta da wasu iyaye sai mu.
Wai me kuke so ku mai man da gidan nan ne in yarinyar nan?
Kinga. Dakata. Tun da al'amarin nan ya zama haka, na kyautata zaton akwai mafita. Ina mamakin yadda za a yi wani ya zo ya ce lallai lallai ɗan wani nashi ne. Idan har za a yi haka, to wannan yana nufin cewa akwai maƙaryaci a cikinku.
Saboda Allah fa.
Zan tarkata mu gaba ɗaya, za mu je gaban hukuma.
Haba
Duk wanda ya ba da shaida cewa 'yan nan tashi ce, sai ya karɓe ta. Kuma idan har wani zai zo don ya mallaki Shamsiya, ba akan komai zai haka ba, illa saboda wa'annan kuɗaɗe nata da ya ji labari a cikin kafafen yaɗa labaru da kuma jaridu.
Haba Alhaji, Allah ya sauwaƙe, ai Maryam ta fi mana komai a duniya.
Haba Alhaji. Mu fa ta yanmu muke. Me kuma na dukiya? Alhaji, mu wallahi mun fa son Maryam da komai.
Kun san abin da zai faru? Akwai abubuwan da na tsinci yarinyar nan da shi a cikin wannan akwatin, da kayanta da komai. Zan tattara komai da komai in ɓoye su, ba zan nuna kowa ba. Za mu dangana ga hukuma, wanda ya kawo gamsasshiyar shaida shi zai tabbata shi ne mai wannan ya. Saboda na gana nema a shigo min da zamba cikin aminci.
Haba Alhaji,
Me ya zafi haka?
Alhaji, me na sai an je ga 'yan sanda.
Dakata. Lokacin da na tsince ta a cikin wannan akwatin akwai wata wasiƙa. Shin menene ke kunshe cikin wannan wasiƙar?
Wasiƙa, Alhaji? To sai dai idan ɓarayin ne suka sa a ciki.
Sha Allahu, ba shakka.
Ni na rubuta ta.
Kika ce me a ciki?
Haji, ƙarya.
Ni na rubuta cewa ‘yata mutum ce ba aljana ba ce. Kuma da ubanta ba shegiya ba ne. Sannan dukiyan da yake ciki dukiyanta ne.
Wannan dukiyar da ke cikin akwatin wane irin kuɗi ne? Kuɗin wace ƙasa?
Alhaji, kuɗi? Mu 'yan ƙasan nan ne, kuma kuɗin ƙasan nan ne a ciki. Alhaji, naira ce.
Ba haka ba ne. Kuɗin Amurka ne, fararen kuɗi.
Allahu akbar. Ya tabbata ke ce mahaifiyarta.
Na'am. Alhajin Kwatano ta lalace fa.
Ah, Alhaji, Idi, ina ba ka? Ba tare da kai muka zo ba?
Ki ta kake ke ma mana.
Jama'a, Allah ba ku haƙuri.
Lukman, dakata.
Amma Abba, waɗannan mutanen ai azzalumai ne, kamata a gurfanar da su gaban kotu.
Ƙyale su. Ka bar su kawai su je da tsiyarsu.
Hasbunallahu.
Bismillah, bismillah. Zauna. Allahu akbar.